Nake so mutane su lura da shi.
Na'am.
Su mutane yanzu masu ƙarya sunna, kun ga halin su da ya ƙara fitowa fili.
Ya hito zahiri.
Yanzu rasuwar da aka yi ita suka fito suna majafa'i. Kuma akwai abin da ya kamata mutane su gane, shi wannan abin rubuce ki a cikin littafin su cewa duk mutumin da bai aƙidar su, to in ya rasu su yi murna kuma su ji daɗi kuma su yi mai jafa'i kowane iri. Ba wai abu ba ne da suke kirkira shi yanzu, in dai suna karanta wannan aƙidar tasu littattafansu, wallahi wanda kaga ya ɓoye ya ce ko Allah ya ji kanwa ne kuma ya san bai aƙida shi, to kawai yayi munafurci ne ya ɓoye. Amma abin da ke rubuce a cikin littattafan su na aƙida, a cikin littattafan su ai akwai littattafai na aƙida, to aƙida su wannan abin take karantarwa. Yana nan yanzu ka diba cikin wato cikin littafin su na aƙida akwai wanda ake ce mai Kitabus Sunna lil Imam Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal. Shi ya ce yunha ahli sunna al musharaka fi janazatihi la takriman aw tashyi'an ala annahu fardun min ahli al bid'i. Cewa haramun ne, ya haramta mutumin da bayyin aqida su ta ahli sunna a yi mashi sallah ko a je a ce Allah ya ji kanshi ko a je wurin jana'izar shi. Suka ce haramun ne kwata-kwata.
Subhanallah.
In dai ba aqida suka ke ta ahli sunna ba, da kaji ana cewa ba a cin yankan mutum, ba a bin shi sallah, ba a kaza, rubuce ki a littafin su, ba a zuwa jana'izar shi.
Subhanallah.
Ai shi yasa irin wannan gubai kamar yadda kake ganin suna shaƙa ma yara. Alaramma. Bari ka ji ɗaya, ka san kututuru shi ma ya bayani kan wannan rasuwai. Saurara ka ji.
Irin halakakken tsohon ga da ya mutu shekaran jiya. Dahiru Bauchi, wanda muna farin ciki da mutuwar shi. Taghutun ne min tawaghiti hadhihi al-umma. Ya halakar da al'umma masu yawan gaske. Mabannaci ne na gaske. Da'iyatun ne ila shirki wa dalala. Da'iya ne mai kira zuwa ga shirka da bata. To Allah ya tafiyar da wannan dattin, ba sai mu godiya ga Allah ba. Abin godiya ne ga Allah, ya tafiyar da wannan dattin kasamta.
To yanzu al'umma irin waɗannan mutanen ne muke rayuwa cikin su. Kuma al'umman mu suke tarawa su gaya masu kuma su saki a social media, ƴaƴanmu da matanmu da kowa namu suna ji. Yanzu wannan ƙazanta in ba mu share ta haka za mu ci gaba da rayuwa. Yanzu wannan fa mahaddacin Qur'ani ne wanda ya yaye mahaddata, aikin shi hidima ga addini har ya karar da rayuwar shi, shi ake gaya ma wannan magana. Ina ga kai to yanzu kai?
Gaskiya ne.
Kai wani matsayi kake da shi a wurin su? Wai masu irin wannan su za su ce bai kamata ya riƙa barin ya haya masa suka yana wa'azi ba. Kuma irin wannan gubai suke shaƙa ma yara. Yanzu wani yaro kwanan nan da na gani, ata ta yaron nan shekarun shi sai dai a ce sha.
Ƙwarai kuwa, bai kai.
Ata ta shi a ce 13, 14, 15, amma an shaƙa mashi wannan gubai cewa yake in mahaifiyar shi ce ta mutu, in dai ba ta cikin ƙungiyar nan tasu, to bai iya cewa Allah ya ji kanta. Ya ce har yana kawo kissan nan da muka kawo ta kwanaki ta cewa Abu Ubaida ya ma taɓa kashe uban shi, yanzu yana ɗauko wannan magana. Saurara ka ji.
Idan ya mutu akan bid'a, wallahi ba zan yi masa addu'a ba. Kai, idan mahaifiyata yau za ta mutu akan bid'a, na rantsa da girman Allah ba zan yi mata addu'a ba. Babu ko rakiyar ga wanda ba zan yi ba. Zan je in ci gaba da sabgar kasuwanci na ne. Me ya haɗa ni da ita? Tana yar bid'a. Ka gane cewa addinin musulunci, aqida ta alwala wal bara wajibi ta sai an tabbatar da ita. Abu Ubaida, Amir bin Abdullahi bin Jarrah ya kashe mahaifinsa a yaƙin Badar, kuma manzon Allah saboda wannan ya ce da kulli ummatin amin wa amiru hadhihi umma Abu Ubaida. Kai ne an ce ka kashe mahaifinka, mahaifinka yana aikata bid'a, ka kira sa zuwa ga ya bari bai bari ba, kuma ka tsaya kana nema masa gafara. Ka tsaya kana ne babu maganar ka in ka nema masa gafara, kana nema masa gafara, ka zama mai sabo, sai ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda dan bid'a ne.
To, yanzu irin wannan guba ita ake shaƙa ma waɗannan yaran namu. Yanzu wannan yaron abin da ya kamata ya zama yana can bayan karatun shi na addini, in ya taso makaranta ya ta neman sana'a, ya zai ya taimaki mahaifan nashi. Saboda amfanin haihuwar shi da suka yi, ya zai ya taimake su, yana can yana neman sana'a ta yadda zai dogara da kanshi har ma ya taimaki wasu al'umma, ya ga ya zai iya kawo ci gaba a ƙasar shi. Amma ba wannan ba, wannan gubai kawai aka shaƙa mashi, haushin kowa yake ji, har uban shi haushin shi yake ji.
Yaro ƙarami kuma.
Yaro ƙarami ɗan shekara 10. Wallahi ina tabbatar muku, kun ga ba dan Allah ya tado mu muke yayi wannan gubai ba, na yi imani da Allah ƙasar nan ba ta zannuwa nan gaba. Ka san Iraki Wallahi sai sun maida ta Iraki. Duk wanda suka gani ya gitta sai sun dace mai kai.
Ƙwarai ko.
Ina tabbatar maka da wannan. To ai kai za ka yi mai kashe ka ai. Saboda ya zo yana cewa bai iya maka addu'a, yana ma kawo maka kissa ta wanda ya kashe uban shi saboda yana bid'a. Wai ka san menene bid'a? Wai in baka yin aqidar su, kai shikenan sunan ka dan bid'a, ba wani abu ne bid'a fa.
Gaskiya ne.
Ba sai ka sha giya ko ka yi caca. Yanzu misali, akwai wani sako bayyananne na wani laihi da shi wannan dattijon malamin da ya rasu wanda za a ce ya taɓa cutawa ne?
Babu.
Ai ba wannan labarin. Kawai dalilin baka irin aqidar su ce.
Haka yake.
Ko akwai wani abun kunya da aka taɓa cewa yayi? Kawai dalili hanyar da yake bi ta neman rahama Ubangiji ba iri ɗaya suke bi da su ba, su hanyar da suke bi daban. Yanzu misali, su ba sun gunka Ibnu Taymiyya ba? Ai suna da Ibnu Taymiyya ko?
Ƙwarai ko.
Suna da Ibnu Qayyim al-Jawziya, kullun ga nan suna faɗin su ko? To shi me ya laifi? Saboda hanyar su ta sha bamban da tashi. To wannan abun ya zama dole abin da ke gaban mu. Wallahi Allah ya tada mu ne a daidai wannan lokaci don mu wanke wannan guba, domin wannan guba in aka ci gaba da shaƙa ma yara ita, gashi nan dai abubuwan da suke faruwa yanzu kana kallo a social media, yaro ƙarami kawai zai kafa hoton dattijo ya la'ane shi.
Ƙwarai ko.